Shi ko mama ya tafi kuma ba dawowa.
Duk inda yake ai ya san muna nan. In sake ji kin yi wannan magana. Gara ma ki yi abin da zai dada min rai a cikin gidan nan, ki bar wannan zancen. Da ke da Abdul kan sake jin wannan zancen. In addu'a ne ku yi masa, ni ma ine masa addu'a, kuma na sa a yi mishi addu'a. Amma ba zancen bi. Tashi ki shiga ciki. Tashi ki shiga ciki. Kuma aikin da na saka ki in zo tarar ki. Yaushe za a ji gargaɗi ya faidu? Hakurin? Shi ya tafi kuma ko kuma.
Kasancewar irin abubuwan da ne miki, na zo ne in roƙi alfarma a tare da ke Nafisa. Saboda Nafisa, duk mutumin da aka yi masa abin da ne miki Nafisa, dole ne an masa ba daidai ba Nafisa. Ki tausaya min Nafisa, ki tausaya min, ki haƙuri Nafisa.
Shikenan, daga ganinka na san ka cancanci yabo kuma ka samo tarbiyya daga gidanku. To abin da nake so da kai shine ka je ka kwantar da hankalinka. Zan tsaya in natsu in yi shawara, duk abin da zuciyarka ta yanke min ko a waya ne zan kira ka in gaya maka. Sai an jima.
Na gode Nafisa.
Wato Hamisu, abin da ya sa na shigo da kai nan, na shigo da kai ne domin in nuna maka sirri na kamar da na maka bayani. Wannan wata karramawa ce da Allah ya yi min, kuma aka yi min a wajen aiki. To amma rayuwa ta akan wannan al'amarin tana cikin hatsari domin ina kewaye da magabta, wanda su kuma ransu bai so ba kuma suke so su ga bayan wannan al'amarin. Wannan abin da nake so nuna maka ba komai ba ne, wannan toro ne na gwal da kuma zinari. A iya kiyasin da na yi masa, iyaliyar da suke cikin gidan nan da kuma dukkanin yan uwana da abokan harkata ba su san matsayin wannan abin a wajena ba. A kiyasce kuɗinsa ya kai akalla naira miliyan 10. Miliyan 10? Naira miliyan 10. Saboda haka na nuna maka shi saboda yadda da na yi da kai da kuma yabawa da na da hankalinka. Abin da nake so da kai ka kula.
Insha Allah.
To shikenan. Shikenan. Ba komai, a riƙe mun amana da Allah. A riƙe mun amana. Sai mu ci.
Mama.
Firdausi.
Mama.
Ya aka yi?
Mama, ni gaskiya, mama, gaskiya ni dai na ga kamata in biya musu inda ni dai mama jiki na iya ta bani dai wani abu ne ya same shi mama. Tunda dai kin ga kun hana ya sani ya Abdul zuwa, kin ji mama.
Ke wai me kike faɗa ne? Me kike faɗa jikinki babu daɗi?
To amma mama ai.
Ke tsaya ki ji in gaya miki. Babu abin da ya same shi sai alheri. Ni da nake uwarsa ban ji wani abu a jiki na ya same shi ba, sai ke da ke yar uwarsa kun kwanta ciki ɗaya, ke ce kika ji wani abu ya same shi? To namiji ma ban bari ya bi shi ba, balle ke mace.
Ya kamata mama a dubo shi ko mama ya tafi kuma ba dawowa.
Duk inda yake ai ya san muna nan. In sake ji kin yi wannan magana. Gara ma ki yi abin da zai dada min rai a cikin gidan nan, ki bar wannan zancen. Da ke da Abdul kan sake jin wannan zancen. In addu'a ne ku yi masa, ni ma ine masa addu'a, kuma na sa a yi mishi addu'a. Amma ba zancen bi. Tashi ki shiga ciki. Tashi ki shiga ciki. Kuma aikin da na saka ki in zo tarar ki. Yaushe za a ji gargaɗi ya faidu? Hakurin? Shi ya tafi kuma ko kuma in bi ku ku tafi shi kenan? Zancen banza.
Ce dan za ka aure ni ba har sai ka wani jira wani.
Dogara da wani za ka yi aure a duniya.
Yayan nawa ne wani?
Kuma barka jin ka, wallahi idan za ka tashi ma ka nemi aiki, wanda ka tashi ka nemi aure aiki, ni dan ba zan iya auren ka gaskiya. Tura ta kai bango, dole da wani za ka dogara kan aure. Ni sai an jima.
A musu magana nake kana wani abu. Zuwa ne ka rubuta mun cikin naira 100,000.
Ni abin da nake so ka gane, ni ba zan iya rubuta ma wani cek ba ko wani abu ne, amma abin da nake so idan Alhaji ya bani oda ko ya gaya min ko ya baka a rubuce ka kama, sai in rubuta in baka.
Wai Hamisu, me kake nufi? Babu damar in zo ma da wannan magana sai ka dinga wani magana Alhaji ya ce, Alhaji ya ce.
To Alhaji ni bai ce ma haka ba. In Alhaji ya ce ma haka sai in bayar, ko ba haka ba?
To amana, wai in tambaye ka, wai me alaƙa kuɗin nan da wanda ka baro daga gida ne? Wai kana da gado, kana da gadon mu ne?
Ba ni da shi, amma ni ba zan rubuta maka ba saboda Alhaji ya ce riƙe abin nan amana, sai ka same shi.
Na ji wannan, sai in bayar. Ka gama ƙaure da ba ka na ji abin da ka ce, kuma maganar ka zan ajiye ta inda ya dace.
Na aika kira ka ne ba don komai domin buɗe maka lullubin sirri na, wato guda biyu, da so da ƙauna. Ina saka zaɓa.
Nasara kenan. Abin da nake so da ke shine, yanzu idan na zaɓi so, to ya ƙauna za ta yi da kanta? Idan kuma na zaɓi ƙauna, ya so za ta yi da kanta?
Me kake nufi?
Ina nufin zan haɗa su wuri guda. In har sun yi da zauna da junansu, wallahi alhamdu.
Za mu je mu yi shawara da ni da so da ƙauna. Duk yadda muka yi, za mu zo mu sanar da kai.
Wallahi tallahi waɗannan abubuwa su suka fi damuna a rayuwata. Kuma ba ta wani baƙin ciki ni idan na je na nemi wata alfarma a wurin Hamisu ya mun.
Kana nufin ka ce Hamisu ya yi kaka gida kenan?
Ƙwarai kuwa.
Ya biya mammakale komai, kai kana zaune.
To ya ka kalle ni kaga Alhaji.
Wai ni abin da ban sani ba. Kai da Hamisu, wa Alhaji ya haifa?
Ba bala'i ya yi maka munafikiyar gafar gaban uwarka, ai sai addu'a.
Gaskiya idan munafiki ya riga mutum gaban wasu sai yadda hadiya.
Ana magana.
To kyautar nan fa da aka ba mahaifinka ka sani. Idan ba ƙoƙari kai kyautar nan da aka ba mahaifinka, je ka ɗauko ta. Idan ka ɗauko wannan kyauta, mu ka kawo mana, mun san yadda za mu yi da ita. Za mu raka ka inda za ka ɓatar da ita, in so kai ka samu alheri. Da dai a ce Hamisu ya ɗauka, dama bako ne zuwa yi. Saboda kuma yaron idan na shiga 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 malamai da shi. Ba duk inda ya saka kuma malami yaron ya saka mashi ba ga boka ba, ba ga malami ba, ga ɗan tsibbu ba, yaron nan babu inda baya zuwa.
Yanzu ba dama je gaban Alhaji.
Ba eh ba ba to ai abin da ya sa shige da fitan da Hamisu ya a gurin malamai shi ne ya jawo.
Sai ya sauke ka akan taragon arziki ya ɗora ka akan
Gaskiya shi kuma ya da arziki. Ka je duk yadda za ka yi, duk yadda za ka yi, duk yadda za ka yi, ya ƙoƙari ya kuma musu da kuma ya sa.
Amin. Allah ya saka. Amin.
Hajiya Salamatu.
Wata shawara ce nake da ita. Wannan karramawar da aka yi min a wajen aiki, nake son wato in ɗauki abin da aka karrama da shi ɗin nan domin in saya. Ba da kuma ba, saboda ina ganin idan na kai ga sayarwa to zan samu kuɗin da zan yi al'amari ne muhimmi da shi.
A'a, haba Alhaji. Ya za a yi kamfani ya ɗauko ka ya kirawo ka ya yi maka kyauta don yana ganin cewar ka isa ka yi wa kamfanin nan aiki, ya kamata a kyautata maka, kuma an kyautata maka nan sannan kuma ka sai da shi. Ai ka sai da shi gaskiya ba abu ne mai kyau ba, gaba da gaskiya gwara ka siya.
Wato Hajiya Salamatu, abin da kika faɗa gaskiya ne. Ni ina duba muhimmancin abin ne. Wato kin ga wannan karamawa da aka yi min, wato wani abu ne wanda aka yi masa rumi na gwal da zinariya.
Ko kin san cewa ko idan sayarwa zan yi kuɗin wannan abin ya kai kimanin miliyan 10? Kwarai da gaske.
A ai Alhaji ko in haka ne ka rabu da shi. Lokacin amfani sai yana nan zuwa nan ba da daɗewa ba. Kai dai ka yi mai tanadi mai kyau, ka ba shi kyakkyawan tsaro. Kaga yanzu kana fidda shi kana cewa zaka siya, wani yana nan dab da ya ce zai siya din.
Gaskiya ne, wato shawarwarin ne sun yawa, wasu abokai su ce in siyar, wasu kuma su ce in aji. Amma ba komai. Da yake karramawa ce dai an riga an karrama ni kuma Allah ya bani. Amma da yawa ba su san ma yanayi da abin da aka karrama da shi din ba. Amma ba komai, in Allah ya yarda. Ina ganin nan da ba da ɗan wani lokaci ba za ki zama matar wato mai kuɗi miliyoniya ko?
Abba, ni gaskiya na fara gajiya da irin wannan abubuwa Abba, gaskiya ni aure zan yi Abba, in su idan aka kura min auren sai in tafi birni in je in ta neman sana'ata.
Na fahimce ka. Sai na zo neman ɗari da kobo kake zuwa kake tirsasa ni ka sa jini na ya hau. Ciwo zuciya buge ni ba ruwanka. To ba za ka ba, na hana zuwa birnin.
Abba,
Tunda ka ce ba za ka je shi ba shikenan, ka yadda kai kake so.
Abba kai tunani fa, wannan auren fa suna ce fa, ko ba aka ba.
Abba, za ta haɗu da lado mai lambu da kyau. Ta haɗu da lado mai lambu. Wasa take da ni.
Hamisu kenan. Tunanin da kake yi?
Nasara. Ba kuma kawai dai na nan dai. Ni kawai daman na zo ne dai kawai ina jira.
Na lura da cewa kamar ba ka son zaman gidan nan ko gidan nan bai ma ba ne ne. Huta.
Ke da ke san inda likiti? Ko da ba za ki taɓa dubo gidan nan ki ce wai ko ba ni ha.
To shikenan a bar zancen. Yanzu me kake yi? Ko za ka yi yawo. Za ka. Eh, ba zan iya. Eh.
Wallahi na ina gudu.
Mai rabo ya gano rabo, gashi kowa da yana da ruwa, nazari a zahiri, ɗan gari ka ci ɗan gari. Nazari a zahiri, ɗan gari ka ci ɗan gari.
Ya gano rabo, gashi ko da yana da nazari a zahiri, ɗan gari, ɗan gari. Ya gano rabo, gashi ko da yana da
Nazari a zahiri, ɗan gari ka ci ɗan gari. Na taho gani nan tafi, ɗan idanu ƙarfe rufe, kin zubo gashi nan da ƙarfi, na kwaɓa zan daina zurfi, lamari kyan lamari, kin zamo min ta zahiri. Nazari a zahiri, ɗan gari ka ci ɗan gari.
Sannan ɗan gari, ka yi ja'iri, daga kai ne na haƙuri, masu so sun yi ayari, haƙuri mai haƙuri, inda ke so an yi wuri. Ya gano rabo, gashi ko da yana da
Nazari a zahiri, ɗan gari ka ci ɗan gari.
Masu so su yi kewaye, bani so sai na ajiye. Haƙuri mai haƙuri, yau na fata yi jinjiri. Zahiri a zahiri, ɗan gari sai ɗan gari. Da ke sinu ɗaga roƙo a gurin murna don mu kaushe majanu zuciyar mu fa babu nazari nazari masu samu sun aure. Nazari a zahiri, ɗan gari sai ɗan gari. Nazari a zahiri, ɗan gari sai ɗan gari.
Ah, Nafisa.
Na'am Ismail. Lafiya.
Ai wurin ki zan je.
Gashi ni ma kuma gurin ka na zo. Amma kai me zai kai ka guri na tukuna?
Dama zan je ne kin gane in karɓi sakamakon da kike min alkawari. So wannan shi ne.
To ai ma kuma sakamakon alƙawarin da muka yi da kai shi na zo shaidawa. Ina so in tabbatar maka da cewa na tsayar da kai a matsayin mijin da zan aura. Amma kafin nan ina so in kafa maka wasu sharaɗoɗi ko in ce dokoki guda uku. Idan har ka bi su shikenan babu wani abu. Na farko dai ina so ka riƙe min alƙawari. Na biyu babu cin amana. Na uku kuma idan ka aure ni wata mace ma ba za ka sake kallon ta balle har kai mafarki ko kai tunanin za ka min kishiya. Idan har ka riƙe wa'innan abubuwan guda uku domin kuma babu abin da zai hana ni zama da kai a matsayin mijina har ƙarshen rayuwa.
Insha Allah Nafisa, kamar yadda kika kafa min waɗannan dokoki, ina miki mai alkawarin cewa insha Allah gabaki ɗaya zan kiyaye su kuma na ɗauka. Kamar yadda nake gaya miki a tun baya Nafisa, babu wata ƴa mace da na taɓa gani lokaci ɗaya ta ɗimauta ni, ta firgita ni irin ki. Kin gane?
To shi kenan na.
Mu je ki gaisa da Sajiya mu.
To mu je.
Abin da zan gaya maki, ki ƙara kula Hamisu.
Kai! Ba ban gaya maka abin da baka sani ba. Da misa takarda yaran take ba su. Kuma sandan girma ba zunguri da ita sai nuni. Don haka dan na san shi ta ce tunani a cikin zuciya.
Ke!
Kai! Ka je ka canza shawara ba dai Hamisu ba.
Kai, ban gaya ma ni na aike ni gurin Nafisa? Ban gaya ma ka daina amfani da sunana kana zuwa kana yi mutane ƙarya ba?
Yaya, ni fa Nafisa kawai na ga cewa mun dace ni da ita ne kawai shi yasa na je wurinta kuma na bayyana mata abin da yake cikin zuciyata kawai ba wai.
Kun dace kai da ita? Ni kake gaya wannan magana? Ni kake gaya wannan maganar nake gaya wa eh? Kun dace kai da ita, ni kake gaya wannan magana?
Ka saki kamar ni. To ma wai yawo shikenan ni kawai shikenan sai in ta zama haka ba zan ba zuciyata abin da take so ba. Ai.
Dole in ba zuciyata abin da take so. Ya kamata ka ringa ɗaga min kafa kana share wasu abubuwan kawai.
Allah, wai ni a matsayina na babban wanka ba zan gaya maka ji ba? Ba zan gaya maka ji ba? To shikenan, na gaya ma daga yau ka kare da kuma ganin ka da wannan yarinyar, ka ji na gaya ma, in kuma ba haka ba wallahi ranka sai ya ɓaci.
Zai ɓaci. To ma wai kawai shikenan sai a takura mutum? Shikenan a takura mutum, ba zan yi abin da nake wallahi sai na ji. Sai na buga mata waya wallahi, ba sai na je wallahi.
Alhaji, anya ba kai kuskuren sanar da yaron nan sirrinka ba? Ka san halin yaran zamani. Kada ya zo ya haɗa ma dalmar da za ta zo ta halakar da kai.
A wannan ba komi. Wato a iyakar tunanin da na yi da kuma binciken da na yi, wato shi na yaba da hankalinsa da kyau. Kuma in Allah ya da dukkanin abinki to ba za a same shi a wannan ɓangaren ba. Ki za sa sun ce mai kaman zuwa to shi akan aika. Ni abu ɗaya ne kawai yanzu yake takurawa rayuwata, shi ne abin da ke tsakanina da zai sami ni mahi wanda tsohon abokin aikin na gashi abokina ne, abokin aiki na ne, amma duk ya biya takura mu.
Wannan ma Alhaji kai kasu, don me zaka saka abin a ranka? Me ya isa ima wanda Allah bai maka ba? Wallahi ka bar wa Allah ikonsa, ba abin da ya isa yi maka wanda Allah bai maka ba. Abin da yake mai bakin ciki an karama ka ba karama shi ba, shi ne abin da yake damun rayuwarsa. Kuma wallahi duk mutumin da ya sa bakin ciki a rayuwarsa ba inda zai je.
Haka ne.
Kawai Allah ikonsa, ba abin da zai maka wanda Allah bai maka shi ba.
Ba damuwa, ba komai. Ya shige mana gaba.
Amin.
To kin ga bayan da ban yi ba iyayen mu sun iya da na buga na buga sun iya da magana a wannan. To kin ga kuma ikon Allah sai Allah ya sa kawuna ya aiko mun takardar wata ma'aikata ne ta masu jirgayen saman nan za su tashi saman nan.
Tashi sama.
Wallahi.
Tashi sama fa.
To a can nake so zan yi aiki in Allah ya.
Allah. Ka amma gaskiya na ji daɗi, Allah sanya alheri. To ka gani ba ya fi ba da mauje mu ne lambu, mu ne ciyawa, mu ne itatuwa, ka ga to ai yanzu ya fi, yanzu sai mu lallaba mu auren mu da mu tsaya jiran wani yaya.
Gaskiya ne, to in taka miki ma.
To ka ji duk inda abubuwan suka faru. Amma yanzu ina neman amincewarka don mu samu amincewa da juna.
Nasara. Ina son ki saboda wani sirri. Ina ƙaunar ki saboda da wata dama da nake so in samu. Ina kwaɗayin ki saboda wani riba da nake so aƙalla ta naira miliyan 20. Za ki gane idan lokaci ya zo.
Ke Hajiya, ba wata magana ba ce ta kana gidan nan. Kin fa sani cewar gidan nan bai kamata a ce kina cikin irin wannan gidan.
Zara mana saurara, mana son zancen banza zancen wofi ka ce. Wannan magana irin magana ta irin amintaka ta ku kenan? Ina tambaya ka, irin amintaka ta ku kenan ta zamani?
Ni ba abokina ba ne, kawai gurin aiki ne ya haɗa mu.
To ko ba abokinka ba ne, ai bai dace kai ka zo ka gaya mun a matsayin na na masu aure ka zo ka cirke ni kana gaya mu wa'annan zatuttuka, zatuttuka banza, zatuttukan wofi. Aboki ya ka ce eh?
Kai, ashe baka da mutunci?
Sai ka daina tabun da ka faɗa.
A ai na ji shi. Na da mutum faɗa. A gidan ku ba ku zama nan.
Mene ta?
Neman a ne neman ka zai.
A gidan ku ba ku zama nan.
Neman kan wannan maganar ce dai neman
Kin ga kyau. Shi yasa wato kenan kai ka bar na wajen ɗaurin aure. Kai ce wato ashe kai za ka fito gida?
Bai san da zai sa.
Wato saboda kai ba ka da mutunci. Shi ne wato ka zo ka sami ɗakin na so ka nuna wani mutunci a cikin gidana ko? Saboda kai ɗan iska ne, kai mutumin banza ne, kai shashasha ne, kuma kai kwarto ne. Yanzu na kan magana haka. Aikin banza, aikin wofi. Kuma na so nuna maka hannun doki daban da kukan jaki. Aikin banza, aikin wofi kenan.
Ni kamara
An maye ka. Dan ka san da wannan.
Manzon ni kamara. Wallahi
Ba ka da mutunci.
Ina so ka sani haushin kare baya ta da hankalin kura, amma idan kura ta yi gurnani na ƙarshen ƙarshe ma sai hankalin su ya tashi. Ka san wannan magana.
Shagon zan to. Ai sai da ka riƙe min shi in da kan da ki banza. Yi zaka wulakanci.
Can da shege. Wato don wulaƙanci da yana son matata yana matsayin ko su kuma ba zai.
Amma gaskiya ban ji daɗin abin da Nafisa ta yi. Ya za a ce Nafisa kina soyayya da wa ki koma kuma ƙani? To gaskiya Nafisa a cikin irin mata masu halayensu su wa'annan sun bambanta. Saboda kwata-kwata ba imani, ba tausayi, ba kunya ma a rayuwarsu.
Ni ban ga laifinta ba, shi na ga laifi, domin kin san ala ayyi halin ba zai yiwu Ramlat a ce mace ka zo mata da magana soyayya ta ƙi ba da wuya, domin su mata dama ala ayyi halin raunana ne. To ni ba abin da zan ce sai dai kawai Allah ya canza min da mafi alheri.
Allah dai ya shirye ta, mu kuma Allah ya ci gaba da samu a
Amin. To, Ramlat, wato akwai wata magana da na daɗe ina ta neman kai komo a cikin zuciya.
Na'am.
To ina tunanin kan in furta ta zaman mun ɗan zani.
Haba, yanzu har da akwai wani abin da za ka iya furta min ya zama mana fitina bayan kana matsayin yana?
Gaskiya ne.
Haba.
To, gaskiyar lamari wato inda zai yiwu ni dai ina ganin da za ki amince, wato za ki iya disashe hasken Nafisa, sannan kuma hasken ki zai ci gaba da tabbata a cikin zuciyata, domin wallahi na daɗe ina ƙaunar ki. To amma ban san wani irin tarago zan hau ya kawo ni kan wannan turbar da zan soke ba, shi yasa na ce ina tunanin kan furta zama mana ɗan zani.
Ka san me nake so da kai? Kwantar da hankali. Ni dai ka san na gama makaranta kuma ban taɓa soyayya ba. Kuma yanzu ban da wani burin da ya wuce in yi aure. Yanzu tun da ka zancen nan, idan dai da aure kake so na, ni kuma zan share maka hawaye. Na amince zan aure ka, amma idan ba aure ba ne gaskiya ba zan iya wannan soyayya ba.
Ba maganar da gaske. Ai ba maganar wasa tsakanin ni da ke a matsayin ki ta cousin ɗina.
To shi
Ai magana ce tsakanina da ke gaskiya da gaskiya.
kenan, ba matsala.
Yawwa.
Amin. Allah ya zame mana jagora.
Yau bakin kullum haɗuwa.
Tana gode.
Ai Hamisu, shi arziki sai ka mai da hankali ka nutsu sannan za ka yi shi. Ita rayuwa tanadinta ake yi. Kuma duk inda za a yi a cikin rayuwa akwai buƙatar tun da kai yaro ne sabon jini a ce ka tanadi abin da ka tanada kafin nan da tsufa ya zo maka kai ma. Yau shekara 18 muna aiki da Alhaji Mansur a wannan kamfanin kafin ma ya ganka ya ɗauko ka ya baka wannan mukamin. Ina so in shaida maka akwai wata kyauta da Alhaji Mansur ya ci aka karrama shi da ita. Wannan kyautar bai kamata a ce Alhaji Mansur ne yake riƙe da wannan kyautar ba, kamata ya ce tana hannunka. Kai ya kamata a ce ka mallake ta.
To amma Alhaji, ban gane magana da kake.
Alhamdulillah. Kai ne yaro, kai ne sabon jini, kai ne wanda kake motsi da kafafuwanka yanzu. Ina tabbatar maka da cewar yanzu tsayi wannan da kai da kafarka, idan fa ba ƙoƙari kai ka fusgi abin da ka fusga a gurin Mansur ba, ana nan da ya gama biyan buƙatar shi da kai, wallahi billahi lazi zai kaɗa ka. Shikenan ka tashi ba ka da tsuntsu, ba ka da tarko, ba kuma abin da zai maka a rayuwa. Saboda haka ina baka shawara kai maza.